Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da wani abun mamaki wanda ya shafi sauke nauyin amana da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A irin wannan lokacin da tsoron Allah ya yi karanci, amana ta yi karanci, jarabar san abin duniya ya rufewa mutane ido, wani zai iya ɗaukar wuƙa ya caka wani domin ya ɗauke wayarsa. Wani yana iya cin amanar ɗan uwansa ko ɗan ɗan uwansa ta hanyar ya kashe shi don ya mallake dukiyarsa. A irin wannan lokacin na mawuyancin hali wanda mutane suke nema su zama dabbobi, aka samu wani matashi mai kimanin shekaru 20 mai suna Auwalu Salisu, ɗan jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa. Ya tsinci kuɗi kimanin naira miliyan 15, amma kuma ya mai da kuɗin zuwa ga masu kuɗin. Ta yaya aka mai da waɗannan kuɗaɗe? Abu ne sananne, yana ɗaya daga cikin ɗabi'a ta matasa na wannan lokacin. Idan suka samu kuɗi ko da na halalle su ne, ba su fiye da fatar gida da waɗannan kuɗaɗe ba. Sukan yi ƙoƙari su ɓoyewa iyayensu abin da suka samu. Amma duba da kasancewar wannan matashi ga dukkan alamu ya samu kyakkyawar tarbiyya daga iyayensa, hakan ce ta sa da ya tsinci waɗannan kuɗaɗen bai shawara komai ba sama da ya tunkari iyayensa da waɗannan kuɗaɗe domin a san ya za a yi da su. Iyayensa da 'yan uwansa su ne suka ɗora shi akan cewa a je a kai waɗannan kuɗaɗe zuwa ga cibiyar da ta dace don a cike ta a danƙawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Bari mu saka muku bidiyon zantawa da aka yi da shi, yana ɗauke da waɗannan kuɗaɗe a hannunsa cikin farin ciki, babu wata alamar damuwa ko nadamar ya mai da waɗannan kuɗaɗe a fuskarsa.
Cikakken sunan naka?
Auwalu Salisu.
Daga ina?
Daga Haye, tashar 'Yan Kaba.
Wace ƙaramar hukuma?
Nasarawa Local Government.
Wace sana'a kake yi?
Ɗan sahu nake ja.
Gashi kai ne ka tsinci wannan kuɗi kimanin wajen naira miliyan 15 za a iya cewa. Yaushe ka samu wannan kuɗi a cikin ɗan sahun naka?
Eh, na same su ne ina ga ran Alhamis, misalin 11:30 haka na safe. Na rage su daga Badawa, na kai su nan kafin aje Bata. Sai suka sauka a nan. To ni gaba ɗaya mun san ma sun manta man kuɗin ba, sai na zo 'Yan Kaba. Na san ko zan yi dasa, sai na kuɗi na ga buhu a cikin mashin ɗina, bayan mashin. Na kuɗi a bayan mashin, sai na je na taɓa buhu, na ji laushi. In ya ɗan buɗe, sai na ga ai kuɗi ne a ciki. Ina buɗe na kuɗi ne a ciki, ko sai na taho gida. Ina zuwa gida, na samu mamanmu. Da na samu mamanmu sai na gaya mata. Ce mun a wannan kuɗin je samu babanmu gaya masa. Shi ne na same na gaya masa. Shi ya ce to shi ke tun da an yi haka, bara ya turo min yayansa. Ya turo min yayansa, ce sai mu duba mu gani ko ba mutanen. Sai muka zo wajen, sai na faka kuɗin da suna ƙasan mashin nan, na saka su. Sai na faka, na faka, sai na bar shi a wajen. Shi ne gaski, sai na riƙe makulli na a hannu. Na zagaye gurin, na zagaye gurin, to gurin ƙaton guri ne, na zagaya, na zagaya, ban ga mutanen ba. Shi ne zo na same na gaya mai, ni ba wannan motsin su ba. Shi da ba nan suka tsaya ba. Shi ne ya ce mun to shi kenan mu dawo gida da kuɗin. Shi ne muka dawo gida da kuɗin aka ajiye su a cikin sif. Shi ana sauraron rediyo, sai aka ji ana siya a rediyo. Sai na zo lambar wayar. Shi ne kira da safe.
A wane rediyon ka ji?
A Arewa Rediyo ne. A Arewa Rediyo. Sai na kira. Farko ma lamba da mai tutu a ƙarshe. Na kira wayar sau biyar ba ɗaga wayar ba. To sai na ƙara kira, na ƙara ɗaukan wancan lambar. Sai na kira wancan dai lambar. To sai aka ɗaga. Sai ya fara magana kaza da kaza, ya ce mun zo. Ai za mu haɗu. Ya ce za mu zo Arewa. Sai mu haɗu a can. Sai ya ce ai wani abu ba ne ba da. To sai mu gaya ma inda nake. Sai su zo can. Sai su bani abin da su bani, su tashi gurin su. Ya ce a'a, gwanda dai mu zo gidan rediyon. Tunda an daga lambar waya na ɗauka. Kawai mu haɗu a can ɗin. Idan suka ce mun to shikenan ba wani abu, mu haɗu a can ɗin. In ce za mu zo ƙarfe 10. To shine yanzu muka zo.
To wannan kaya gashi tun ranar Alhamis zuwa yau Asabar. Wannan kuɗi kenan. Da ka zo ka haɗu da mai su, yaya ka ji?
Gaskiya na ji daɗi yana da yansa. Kuma na kawo mai kuɗin sa, na ji daɗi gaskiya sosai da sosai da kan kuɗin nasa, na ji daɗi.
Wane kira za ka yi ga matasa, musamman irin wannan tarbiyya da ka nuna a irin wannan yanayi da ka tsinci wannan maƙudan kuɗi, amma ga dacewar kai cigiyar su domin a nemi mai su?
A ni gaskiya na lissafa ina wannan kuɗin ma na bisu dai ba su amfanin kuɗin wadda ba da komai, ba su ƙara mun komai ba. Shi yasa na tara da ce wanda kawai ya kawo musu kuɗin su dai shine ko.
To na ga saboda yanayi na kuka da ya shiga ciki, wannan shine mai kuɗin Mai kallo na shafin Arewa Radio Facebook shine mai kuɗin, kuma daga ƙasar Chadi yake zuwa nan Kano ya yi siyayya. To amma tunda baya jin Hausa, akwai wanda zai yi man magana a madadinsa wanda shine dan uwansa. Malam, yaya sunan naka?
Sunana Musa Hassan.
Malam Musa Hassan, gashi yau kayan nan ko kuɗin nan naku, kai ma na ga kuka kake saboda murna.
Gaskiya malam, a yanayin yanzu da muke, gaskiya kafin ka samu yaro mai tarbiyya yin wannan yana wahala, magana gaskiya. Gaskiya fi sabilillahi, a yanzu yanayin yanzu da ake ciki ka samu yaro yadda baban ya faɗa. Fi sabilillahi, abin da baban ya faɗa, ya ce abinci na yau jiya ma garin kwaki suka ci.
Wallahi tallahi.
Eh, garin kwaki ya ce suka ci, amma ka duba ya ɗauka kuɗi ma kuɗin kuɗi ya kawo irin wannan. Gaskiya ba babu za mu ce masa sai dai Allah ya saka mishi, Allah ba shi abin da ya
Ka yi tsammanin za ku ga wannan kuɗin?
Tsakani da Allah ni dai ban yi tsammanin wannan kuɗin za a same shi, tsakani da Allah.
To me za ka ce da Arewa Radio?
Mun gode da Arewa Radio, Allah ya kara ɗaukaka su, ya biya musu bukatun su duniya kuma da lahira, ya kare su daga sharrin mahasada da makiya gaba ɗaya.
To wannan su ne kuɗin, mai sauraro, ɗan ɗaga mana su su gansu.
Eh, wannan su ne kuɗaɗen.
Wannan sefa ce ko?
Wannan sefa ce.
Ita ce naira miliyan 2?
Naira miliyan 10 ne.
Ita ce naira
130,000.
Ita sefa ita ce naira miliyan 10.
Da 130,000.
Sai kuma kuɗin naira na Najeriya.
Naira, kuɗin naira na Najeriya 2,938,000.
To wannan shine kuɗin nairar kamar yadda kuke gani, mai sauraro. To muna muku fatan alkhairi baki ɗaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ya saka wannan matashi da alkhairi, ya kuma albarkaci rayuwarsa, ya tsawaita kwanansa, ya ba shi damar da zai hidimtawa addinin musulunci. Ba shakka muna buƙatar ire-iren waɗannan mutanen a wannan lokacin. Ƙarancin irin su shine jefa ƙasar mu kai ya jefa ma duniya a cikin bala'i. Gabanin mu faɗi darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari, bari karanta mana wani rubutu da na ga wani ɗan uwa mai suna Muhammad Yusuf Funtuwa yayi a Facebook. Yana mai labarta irin tagomashin kyautayin da wannan yaro ya samu, ya samu kyautar gida, ya samu kuɗaɗe da wasu abubuwa wanda ya ambata. Wannan misali ne kaɗai daga cikin abin da zai iya samu na tagomashi na kyaututtukan mutane idan ainihin wato ko labarin ya tabbata. Muhammad Yusuf Funtuwa yake cewa
Kyaututtukan da matashin da ya mayar da miliyoyin kuɗaɗen da ya tsinta a keke napep ɗin da yake tukawa a Kano ya samu, ga jerin manyan kyaututtukan da ya samu zuwa yanzu. Hajiya Mariya Ɗantata, mahaifiyar Dangote, ta ba shi kyautar katafaren gida. Na biyu, Sarkin Hausawan Chadi ya ba shi kyautar kuɗi kwatankwacin kuɗin sabon keke napep. Na uku, Alhaji Haya Singa ya baiwa gidansu yaron kyautar abinci iri-iri wanda za su ci akalla na shekara guda. Wani wanda ba a bayyana sunansa ba ya yi alkawarin bashi scholarship na karatun digiri na biyu. Wane darasi kuka ɗauka game da rayuwar matashin? Rubutawa, Kwabarar Abba Sani Fantami.
Ta yan masu kallo, Allah ya muku rahama. Ya kyautu kuma yanzu mu bayani game da darasan da za mu iya ɗauka a cikin wannan labari. Ba shakka ga dukkan mai hankali in ya nazarci abin zai ga akwai darussa da dama. Wasu darussan a fili suke, wasu kuma a ɓoye suke, sai an zakulo su. Yana daga cikin darussan da ke fili a cikin wannan batu shine duk wanda ya shuka alkhairi zai ga alkhairi. Wannan matashi ya tsinci waɗannan kuɗaɗe a daidai lokacin da zai iya ɓoye wannan kuɗaɗe ya je ya riƙa tsakura ba tare da wani ya sani ba. Amma kuma ya ji tsoron Allah ya nufaci iyayensa da kuɗin. Su ma iyayensu za su iya mallake waɗannan kuɗaɗe su bar su a hannunsu ba tare da wani ya san ainihin waye tsinci waɗannan kuɗaɗe ba. Domin ba kuɗaɗe ne da aka tura cikin wani account ba balle a ce a yi bincike. Kuma waɗanda suka manta waɗannan kuɗaɗe wataƙila ma ba ma su san me lambar wannan mashin ba balle su ba sawu. Da haka suna iya rubuta ciki akan waɗannan kuɗaɗe su sai gida madaidaici da za su iya rayuwa a ciki, su sai mota, su yi wa kansu dukkan abin da za su kai, hatta kasuwanci suna iya da waɗannan kuɗaɗen. Domin miliyan 15 ba kuɗi ne ‘yan kaɗan ba. Amma kuma tsoron Allah da tarbiyya ta gari suka ce bari su bai da waɗannan kuɗaɗe. Kaga irin alkhairin da waɗannan kuɗaɗe suka jawo musu, wannan mai da kuɗaɗe da suka yi, kun ga irin alkhairin da ya jawo musu. To da wannan ne za mu fahimci cewa da'iman gaskiya ba ta sa ɗan adam ya nadama, sai dai ɗan adam ya ci gaba. Kuma yanzu wannan fa misali ne kawai, mabuɗin arziki ne. Allah kaɗai san alkhairin da zai same su na duniya da kiyama ta dalilin sauke nauyin amana. Yana daga cikin darussan da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine duk irin tarbiyyar da kai wa ɗanka to haka zai miƙe. Ina matashin nan bai samu tarbiyya ta gaskiya a gidansu ba, ba yanda za a iya nufaci iyayensa da waɗannan kuɗaɗe. Su ma kuma da ba sa tsoron Allah da ba su yi tunanin su maida ba. Da haka tarbiyya tana da matuƙar muhimmanci. Daga cikin darussan da za a iya ɗauka waɗanda watakila sa iya koyuwa ga wasu a cikin wannan labari shine man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Don wanda ya sunnanta wata hanya ta gari to yana da ladan wannan abun da ladan wanda ya aiki da wannan abun har zuwa tashin alkiyama. Kyakkyawan abun koyi yana da tasiri wajen gyaruwar al'umma, fitintunu su yi sauƙi. Idan muka duba wannan matashi da tsinci wannan kuɗi, gabaninsa an samu wasu da yawa da suka tsinta suka maida.
Ban manta da wani ɗan sanda da tsinci kuɗaɗe ba ya maida, aka biya masa aikin haji, aka girmama shi. Haka zalika ba za mu manta da wata hajiya wacce ta je aikin hajji ba, 'yar jihar Zamfara ce nake zato, in ban manta ba, ta tsinci kuɗi kimanin miliyan 60 da wani abu, amma kuma ta iya mayar da waɗannan kuɗaɗen zuwa ga masu waɗannan kuɗaɗe. Ita ma ta ga karamci, ta ga ainihin wato ko ta goma shi daga gwamnatin jihar ta da kuma sauran waɗanda suke ganin za su iya kyautata mata.
Ko lissafa ba ke ba?
Ban lissafa ba, ko di ban su ban yi ba. Wata nan na nan kusa ga gado na jihar Gada take. Sai ni ce to ga tsintuwa nan na yi, don Allah ji baki gani. Ta take da kuɗi, ta ce inna waɗanga kuɗi sun ɓaci. Na ce ke sun ɓaci? Na ce to mai zuge don Allah. To na rungume maka kuɗi da ka sani har zazzaɓi ya kama ni. Na ce to Allah, ina nan ina roƙon Allah, Allah shi kawo masu raba ni da kuɗin gani dai in samu lahiya.
So tari wasu in sun yi tsintuwa riƙewa suke yi maimakon su nemi masu su kamar da kika yi. Ke me ya zaburar da ke na ganin an
Ba abin da ya zaburar da ni dai haji na da na tahi ina son in ta in yo karɓaɓɓe in dawo da abina karɓaɓɓe. Allah shi bani karɓaɓɓen haji lahiyayye duniya da lahira da iyalina ina son su samu albarka. Haɗiyan ɗiya har jikoki Allah ya tabbatar mana da alheri. Kuma
Yau na farin ciki ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Bata ma tsaya nan ba, wannan abu ne wanda Najeriya kowa na alfahari da abin da wannan 'yar uwa tamu, uwa tamu Hajiya Aisha. Yau a irin rayuwar da muke, za ka iya tara mutum 1000 wanda idan suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi da ba za su fito su bayyana ba, ganin irin wannan kuɗi, maƙudan kuɗi haka, wanda idan aka canza su miliyoyi ne masu yawa. Amma da ikon Allah, Allah ya taɓa zuciyarta ya ƙara sa mata imani, ba ta kalli yawan kuɗin nan ba ko kuma abin da kuɗin nan za su yi mata, duk da tana da buƙatu iri daban-daban wanda kuɗin nan ta riƙe su zai biya mata wannan buƙata a lokacin. Amma Allah ya taɓa zuciyarta da imani, ta ga ya kamata wa'annan kuɗi, tun da ba nata ba ne, tsuntuwa ne, da kuma irin gargaɗin da aka yi musu kafin su tafi aikin hajji, ta ga ya kamata wannan kuɗi ta nemi jami'ai wanda su ne shugabanni a wannan ƙasa mai albarka ta hannanta musu wannan kuɗi.
Wannan gargaɗin shine haramun ne ɗaukar kayan tsintuwa a harami sai dai idan mutum cigiya zai yi.
Wannan ba mutum mai ƙaramin imani zai wannan abu ba, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma ya taɓa zuciyar shi.
Wataƙila irin waɗancan labaran na alkhairi da aka yaɗa sun yi tasiri wajen koyawa wasu irin wannan ɗabi'a ta gari. Kaga kenan yana ɗaya daga hanyar da za a bi wajen ainihin wato ko dawo da martabar ƙasarmu tare da daƙile matsalolin ɓanna, yaɗa labarai irin waɗannan na alkhairi. To kaga kenan waɗannan da suka tsinci kuɗaɗe suka fara maidawa suna da lada na yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Yana ɗaya daga cikin darasin da za a ɗauka a cikin wannan labari waɗanda sun wata yiwu su ɓoyu shine ‘yan jaridu waɗanda suke yaɗa labarai su ɗauki darasi akan wannan labarin. Yanzu irin wannan labarin da aka yaɗa na cewa wani ya tsinci kuɗi ya maida, ga kuma irin alkhairin da aka yi masa, ya bazu cikin al'umma har ga irin sakamakon da yake haifarwa na samar da masu irin waɗannan ɗabi'un. To fa akasin haka, irin laifuffuka da kuke yaɗawa, misali an yi kisan kai, an yi kaza, wani ya yi kwartanci, duk da irin waɗannan labaran waɗanda mu ma a da mun yaɗa irin su, wala'alla a lokacin ba mu ainihin fahimci irin ɓarnar da hakan yake haifarwa ba, ko kuma a'a muna da wani sako da za mu isar, shi yasa saboda labarin ya riga wanda duk wanda yake biye da mu a yanzu zai ga irin waɗannan labaran mun yi ƙarancin kawo su. Sau nawa za ku ji an yi labarin kisa, wani labari irin wannan wanda yake da alaka da ayyukan lalacewar tarbiyya da suka shafi zinace-zinace, muna ganin su amma ba za mu kawo muku ba. Wasu labari da suke ishara da zaluncin maza ga mata ko mata ga maza, cin amana da sauransu, za ku ga mun kau da kai saboda yaɗa irin waɗannan labaran suna da matuƙar tasiri wajen wani ya koyi da waɗanda suka aikata waɗancan miyagun laifuka. Sai dai wani lokacin za ku ga mun kawo irin waɗannan labaran. Mukan yi haka ne idan labarin ya riga ya bazu ya je ko ina, muga akwai wata faɗakarwa da ya kamata mu yi, mukan ɗauko mu sa. Amma idan bai irin bazuwa da ta kamata ba, ba ma magana. Wani lokacin ma kuma abin zai bazu, Sai mu ga cewa mai shiru shi yafi, saboda abin da ke cikin abin na bacin rai da sharri. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana daga cikin darasin da za a ɗauka a cikin wannan labari wanda yake ɓoyayye ne, shine darasi ga hukuma. Idan hukuma ta so, tana iya ɗaukar darasi a cikin wannan labarin. Idan muka duba tasirin da yaɗa labaran waɗanda suka tsinci kuɗi suka maida da irin tagomashin da aka yi musu yake ƙara yaɗuwa a cikin mutane, ta yadda masu mayar da amana in sun tsinta suke ƙara bazuwa, to za mu iya fahimtar wani darasi mai girma wanda hukuma ya kamata ta ɗauka game da zartar da hukunci. Shine idan hukuma ta so, za ta gane cewa yanda wannan matashi ya yi koyi da 'yan bayansa, ya ga wasu sun tsinci kuɗi sun maida, shi ma ya sha'awar bare ya haka. Ko mutane suka ce ga wani ya tsinci kuɗi ya maida, suka yi masa kyauta, wanda hakan yasa 'yan bayansu su ma wani ya tsinta shi ma yake maidawa, wanda hakan alkhairi ne. Su ma mutane suka ɗauko salon yiwa wanda ya wannan kyauta, wanda shi ma hakan alkhairi ne. Wanda ya isa ba hukuma darasin cewa da tana zartar da hukunci akan masu laifi, to da laifi bai yawa a cikin mutane ba. Saboda duk wanda aka kama ya laifi, idan ya ji irin musibar da ta faɗa wanda ya aikata wannan laifin, aka yaɗa labarin gashi nan ya aikata kaza, ga abin da aka yi masa, in na kisa ne an kashe shi a bainar jama'a, in na hukuncin rataya ne an rataye, in harbewa da bindiga ne an harbe, ina tabbatar muku masu yi za su yi karanci. Amma rashin zartar da hukunci a bainar jama'a, rashin tabbatarwa da al'umma cewa mai laifi kaza an zartar masa da hukunci kaza, ya taimaka wajen masu laifukan su karu. Domin duk wanda ya san cewa in ya kashe ba za a kashe shi ba, ga wani can ya kashe ba a kashe ba, to shi ma zai sha'awa. Da haka akwai darasi ga hukuma idan ta so za ta yi gyara wajen zartar da hukunci, domin al'umma da'iman tana koyi ne da junanta. Duk abin da ga mutane suna yi, suna koyi ne da junansu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki rayuwar wannan yaro, ya kuma sa ire-irensa su ci gaba da yawa a cikinmu, ya sa al'umma mu ta gyaru ta ɗauki hanya ainihin tagari. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.